Yau, what's up, wagwan Arewa? Wallahi mu farka. Akwai wani short analysis da zan muku yanzu. Ina son ku yi amfani da kaifin basiran ku, ku yi amfani da tunanin ku wurin duba wannan abubuwan da na faɗa. Now, mun taɓa zama mai tunani me yasa ake ta kashe makiyaya, ake tattara dabbobinsu, ake tafiya da shi? Wannan abin yana ta faruwa tun da daɗewa, amma ba mu taɓa mai da hankali a kai ba saboda yawanci bai shafe mu ba, mu ba makiyaya ba ne. Amma for a long time ana tattara dabbobi a arewa, ana kwashewa, ana tafiya da su, ba mu san kuma ina ake kai su ba, kuma a kashe makiyayan. Secondly shine ana ta kashe manoma. Me yasa ake kashe manoma? Sannan abu na uku, an dawo kan educational system, ana hana, ana discouraging zuwa makaranta. Shi ma me yasa? Wannan abubuwan uku, na farko dai wa'annan makiyaya da noma shine tattalin arzikin arewa, amma kuma ana ta wasa da shi, ana kashe su. Why? To discourage people su shiga harkar noma, su shiga harkar kiwo, saboda in kai kiwo za ta tara dabbobin ka tafi da su, to waye zai je investing a wurin? In ka je noma za a kashe ka, to waye zai je ya noma? Sannan makaranta, idan ka je za a sace ka. Yawanci mutane za su daina zuwa makaranta. Wannan system ne da aka yi designing deliberately domin a murkushe al'umman da ake yi ma wannan irin wannan abun. Sannan idan aka ci gaba a haka, in the next 5 to 10 years, to a wannan abubuwan su ne za su faru da mu. Na farko, za a samu low investment. Investors ba su zo su investing a inda ake fama da insecurity ba. That is one. Sannan na biyu, masu ilimin cikinmu su ne likitoci, kamar su wanda za a ce irin masu yin businesses, waɗanda malamai da sauransu, waɗanda suke da ilimi, dole za su yi relocating su koma maybe wata ƙasa ko kuma wani wurin da ake fama da rashin tsaro, ake fama da su wurin ba a fama da rashin tsaro, da za su gudu. Sannan me zai faru next? Za a samu high crime rate. High crime rate shine mutane need to survive because there is low investment, there is low employment, akwai high unemployment da sauransu. Waɗannan abubuwan, in the next 5 to 10 years we will find ourselves trapped in a situation, a cycle da ba za mu iya rebuilding mu ba, kuma za mu samu kanmu a matsanancin talauci. Now, idan duka wannan abubuwan suka taru mana, to abin da zai faru shine high crime rate. And high crime rate, abin da yake kawowa shine matanmu da muke da su yawanci duk za su fada zinace-zinace da su irin zuwa neman, because they need to survive. Next thing, mace za ta fara ba da kanta. An samu gurɓacewa al'umma. That is one. Secondly, za a samu high sace-sace saboda mutane need to survive. Idan survival ya zama very necessary, mutane za su fara ko ta wani halin kaka, ko me ma mutane za su iya fada, banditry ne, armed robbery ne, duk abin da zai sa mutum da ya survive, duka za su fada. Kuma muna ganin wannan example din, misali a Kano, yadda yara suke cikawa mutum wuka, kwace mai waya, saboda they need to go and sell it su surviving. Ba aikin yi, ba ilimi, ba karatu. Wannan abin ya fara tasiri tun a yanzu, and in the next 5 to 10 years, wallahi wannan abin sai ya fi na yanzu. Kuma wannan system da aka yi designing din shi purposely, just kawai saboda a murkushe mu yan arewa. Now, this is the question: ta ya za a yi mai rebuilding wannan issue din? Wannan issue din can be solved ne idan muka haɗa kanmu kuma muka yi fighting wannan abun. Idan ba mu haɗa kanmu ba, muka zauna muka biye wa faɗa da juna, a wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, muna distracting kanmu daga abin da yake damun mu, wallahi mu ne za mu kwana a ciki. It's high time mu daina duk wannan faɗace-faɗacen da muke. Sannan abu na biyu da nake son yi ma yan arewa magana shine, wallahi mu gane maganan wai abin da interest mu, mu canza interest mu. Har yanzu mutanen mu, wallahi interest mu shine kawai harkar laftu, harkar iskanci, harkar mata, harkar aure, shine kawai interest mu. And na gani a jiya, when I was going to TikTok yesterday, na yi coming across on page ɗin wannan yaron waya America, har ya kai 1 million. Mutane kun ce ku yan arewa ne, ku musulmai ne, ku ba kwa san iskanci, ku da an taso da wani abu ku ce ha wani dan iska ne, kun dinga criticizing, kuma ku ne followers ɗin shi. Waɗanda suke yin abubuwa na educative content, suke yin abubuwa, ba su da irin wannan followers. Tun yanzu kun ga yadda aka canza yanayin tunaninmu. So it's very important, it's very important mu canza interest mu farko, interest mu ya koma arewan a gaban mu. Yaran mu fa da za mu haifa su ne za su sha wannan wahala. Yaran mu su za su sha wannan wahala. Mu canza interest mu farko, sannan mu mai da hankali wurin kawo canji da gyara a cikin al'ummar mu, which is very very important. Sannan ku me ra'ayinku?
Su wane ne kuke ganin suke yi mana wannan abubuwan? Amma me dalili?